A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa a cikin jeren giyan shirye-shirye da suke zuwa maku a mai taken matasa ko matasan Ashura, wanda a ciki mukan kasance tare da matasan namu domin tattaunawa ko a yin tsokaci akan abin da yake da alaka da Ashura da hadafi na Ashura ɗin, ko kuma tattaunawa akan abin da ke da alaka da musulunci a sifa magamiya. Za mu koma gare su domin su gabatar da kawo kansu gare mu a domin ɗora shiri ɗin daga inda muka tsaya a zaman da ya gabata. To bismillah, gabatar da kai.
Sunanka?
Suna.
Sunana Aliyu Haidar Mustapha.
Sunana Haidar Muhammad Sani.
Assalamu alaikum, suna Mustapha Ismail.
To barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan zaure mai albarka. Zaure da muke tunasar da kawukanmu akan abin da yake da alaka da addini a sifa magamiya, kuma da abin da yake da alaka da Ashura a sifa keɓantacciya. A shirin da ya gabata mun yi magana akan mene? Ɗaya daga cikin hadafofi. Mun faɗi hadafi guda huɗu kenan ko? Mun ce hadafi na farko na al-Imam Hussein alaihi salam shine me? Kawo gyara cikin al'umman kakansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Hadafi na biyu shine umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Hadafi na uku muka ce ya ce zai yaƙi bid'a ya tsayar da sunna ta kakansa manzon Allah. Muka fara magana akan hadafi ta huɗu, shine hadafin da muka ce shine yakan jahilci da tabbatar da ilimi da aiki da hankali. Mun ce jahilci shine mene?
Rashin sani.
Ha?
Rashin sani. Rashin amfani da hankali.
Rashin amfani da hankali, wanda yana kawo rashin tsari din ko? Shi ma rashin tsari tasiri ne na rashin amfani da hankali. Kaga mutum baya da tsari to bai da hankali, bai amfani da hankalin da Allah ya bashi ko? So haka ne. Mun yi magana akan yanayoyika na jahiliya. Muka ce akwai jahiliya tsoho da irin sifan da ta kunsa da yanayin da take da yanayin da aka samar. Akwai sabuwar jahiliya wacce ita ma tana da irin yanayinta. Muka ce menene abin da ya shafi sabuwar jahiliya da aka kirkiro?
Shi wanda shugaba shi da kanshi ake bautawa.
Yau ba cewa ba tare da an abin nan din daidai ya faɗi ko ba daidai ba, sai ya zama an bi shi akan duk abin da ya faɗi, daidai da ba daidai ba, in dai shugaba ne to a bi shi ido rufe. Wannan shine yanayi da sabuwar jahiliya ta zo da shi. Na biyu mun ba da misali akan cewa shi kuma wanda shi ma din yana komawa ga bin shugaba din ido rufe, shi kan shi yakan Imam Ali alaihi salam ko waɗanda suka je suka yaƙe shi, zaka ga ai daga abin da ya sabbaba wannan akwai jahilci din. Sun jahilci wane ne Imam Ali alaihi salam, ba su fahimci hakikanin shi ba, ko ka ce an yi masu burin-burin, abin da Bahaushe ke ce ma burin-burin, an burma su wasu idan suka gano kuma sukan fita daga wannan yanayi din. So wannan kenan. Mun yi ishara zuwa ga waɗannan abubuwa ɗin wanda yana da matuƙar muhimmanci ya zamo a koda yaushe abin da muke amfani da shi shine hankalinmu. Hankali ya zamo shine jagoranmu, kada ya zamo mun zamo muna aiki ba hankali. Za mu kawo wani abu da yake ishara ga muhimmanci na hankali da amfani da shi da kuma ilimi da amfani da ilimi ɗin daga cikin maganganu na mahaifina wanda muke zama domin shi, wato al-Imam al-Husaini alaihi salam, wato Imamu Ali alaihi salam, wanda ya ta ishara da cewa lallai duk mabiyin wannan makaranta ɗin wanda ya ɗauki waɗannan a matsayin ababen koyi, jagorori waɗanda za a yi koyi da su, to abin mamaki ne ya zamo bai aiki da hankalin shi. Shine mafi muni, saboda zai zamo bai san waɗanda yake bi ba. Lokacin da ka ce kana bin mutum, me ya kamata? Ka san abin da yake so ka yi, ka yi, ka san abin da bai so ka yi, ka bari. Ko ba haka ba? Idan ka ce kai bawan Allah ne, Kana son ka san menene Allah yake so ka yi, ka yi, ko ka san menene yake son ka bari, ka bari. To kuma idan ka ce kai masoyin al-Imam al-Husaini ne alaihi salam, ko ka ce kai masoyin mahaifinsa ne Imamu Ali, ko masoyin a'imma ne, me ya kamata? Ka san abin da suke so ka yi domin ka yi su, sannan ka san abin da ba su so domin ka me? Ka guje su. To yana da kyau ya zamo mun san menene suke so mu. In ba haka ba zai zamo muna yin wani abu ne wanda yake akasin abin da suke so mu yi, ko? Daga cikin maganganu ko kuma faɗakarwa da ishara da Imamu Ali alaihi salam yake mana a cikin, ya zo a cikin littattafai da yawa, daga ciki akwai Nahjul Balaga, akwai littafi ma mai suna Jami'ul Ahadith na Jalaluddin Suyuti, ya kawo wannan inda yake ishara da cewa wata rana daga Kumail bin Ziyad. Mun san Kumail? Waye Kumail?
Me wanda Imam Ali ya bashi wannan wata addu'a da ake yi a daren Juma'a.
Ana yi a daren Juma'a ko? Yau wato shi sahabi ne na Imam Ali, ya kasance makusancinsa kuma yana ba shi sirrori, yakan gaya masa abubuwa masu yawa. Ya taɓa ɗaukan shi wata rana yake cewa ƙala akaza Aliyu ibn Abi Talib biyadi. Wata rana Imamu Ali alaihi salam ya riƙe hannunsa suna tafiya za su wani wuri, sai yake ce mashi, sai kai su wani wuri, ko ka ce kaman makabarta, wuri da ake rufe mutane irin wannan, ya kai su gefe ya tsaya. Sai ana cikin wannan sai ya ga Imamu Ali alaihi salam ya tsaya ya yi ajiyan zuciya. Mun san ajiyan zuciya? Ya ake ajiyan zuciya?
Abin mamaki haka.
Ya numfasa ko? In mutum ya ce ko? Haka ne? Shi ake ce ma ajiyan zuciya. To ya yi irin wannan wanda yake nuna akwai wani abu da yake mai yake son ya faɗi ko yake son ya yi nuni gare shi. To sai yake cewa lokacin da ya yi wannan sun makala sai ya ce masa, yake ce ma Kumail ɗin, ya ce ya Kumail bin Ziyad, ya kai Kumail ɗan Ziyad, alƙulubu au'iyatun, ya ce su zukata kamar menene? Kamar burgami ne. Mun san burgami? Abinda ake sa wani abu a ciki, ko kwano akan ce mashi zarf, ko kwano ana sa ruwa ko kofi a sa wani abu, duk abinda yake ɗaukan wani abu ana ce mashi me? Ko burgami a Hausa, ko Hausan da muke da shi. To yana cewa zukata kaman haka ne, yake cewa zukata kaman haka ne. Fa khairuha aw aha, mafi alkhairin waɗannan zukata ɗin shine wanda ya fi kiyaye abubuwa. Wato kamar ishara ne da Imamu Ali alaihi salam yake masa akan cewa yana son me ya zama ya kiyaye wannan abun. Mu ma kaman da ta zo gare mu abin da yake so mu gane kenan, ko ana yi har da mu ne domin ya zamo mu ma mun amfana da shi. Ya ce wahfaz ma aqulu lak, ka kiyaye abin da zan faɗa maka yanzu. Wata magana ne muhimmi ko yake son ya faɗa mashi. Sai yake ce mashi annasu thalathatun, ya ce mutane iri uku ne. Duk al'umma, ka kalli kowace irin al'umma, ka kalli al'ummar da kake rayuwa, ka kalli kowace irin al'umma, za ka samu mutane ba su wuce guda uku ba a ciki. Sifofin mutane babu wanda zai fita daga cikin ɗayan ukun nan. Sai ce annasu thalathatun, mutane iri uku ne. Sai ce fa'alimun rabbani, akwai malami masanin Allah. A cikin al'umma akwai malamai ko ba su? Akwai malamai. Sai sifanta cewa malamin amma masanin Allah. Akwai malami masanin Allah. Za a iya samun wani malami wanda kila yana nan dai haka haka ko? To sai ce akwai malami masanin Allah. Wataƙila wanda bai zama masanin Allah ba zai iya faɗawa a ɓangare na uku da za mu faɗi a gaba. Sai ke cewa akwai malami masanin Allah. Wa muta'allimun ala sabili najat, da mai neman ilimi domin ya tsira. Ko dai ka samu mutum malami ne masanin Allah, ko ka same shi yana neman ilimi domin me? Domin tsira. Yana son ya san Allah, yana son ya zama, tunda ilimi ɗaya ne daga cikin abubuwa da suke sa mutum ya yi me? Zai taimaka wa mutum wurin amfani da hankalin shi.
Ko lokacin da mutum bai da ilimi, ba maganan dama ya yi aiki da hankali, ko hankalin sai ya wurge da shi ya yi abin da ba shi ba ne. Sai yake cewa wa muta'allimun ala sabili rashad, ala sabili najatin, da mai neman sani domin ya tsira, yana yi ne domin me ya tsira a ranar gobe kiyama kuma ya yi kyakkyawar rayuwa a wannan duniya din. Ya ce to sai kuma na uku, wa hamajun ra'a, sai kuma wanda suke abinda Bahaushe yake ce ma 'yan abiyar rima a sha kiɗa, su ba ruwansu, ba su aiki da hankali, ba su aiki da tunani, neman ilimi bai dame su ba, ba ruwansu da duk abin da ya shafi wannan. Suna rayuwa ne kawai kamar dabba, su ci su sha shi kenan, su ji daɗin abu, su samu kuɗi shi kenan, iyakansu kenan. Addinin su bai dame su ba, rayuwansu ma in ban da wannan abin da ya takaita da ci da sha da abubuwan da suke da alaka da wannan da jikin shi zai ji daɗi, ba ruwan shi. So wannan yana daga cikin sifofin wannan da ake faɗi cewa hamajin ra'a. Ana nuna mana za mu je hutu, in muka dawo za mu ɗora akan bayani akan abin da ya shafi wannan magana ɗin ko hutuba ɗin na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Masu kallon masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Su kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, wanda kuma shiri ne da muke yi domin tunatar da kawo kama akan abin da yake da alaka da zama na juyayi na Ashura. Kafin tafiya muna magana akan menene? Hadafin Al-Imam Hussein. Mun kawo magana akan wanda mahaifinsa yake yi, wanda muke cewa duk ɗan adam ɗin da ya zamo yana gaya mana ko yana suranta mana cewa a cikin kowace irin al'umma za ka samu mutum guda nawa ne?
Uku.
Ɗayan bai fita daga ɗayan cikin uku. Muka ce na farko shine wa?
Malami.
Malami masanin Allah, mai yin aiki domin Allah, duk kai komansa saboda Allah ne. Muna da manyan malamai ko irin waɗannan maraje masu girma, dukkaninsu za mu ga idan muka kalli rayuwarsu kullum kai komonsu cikin menene? Cikin yin hidima ga addinin Allah. Komi da suke yi nasu dare da rana, safe da yammaci, za mu ga menene yana komawa ga wannan aiki ne domin ɗaukaka kalman Allah da addinin Allah. Sannan za mu ga su kuma waɗanda suke koyo, waɗanda suke koyarwa, tunda ai suna dole a ɓangaren koyarwa akwai ɓangare biyu ko? Akwai ɓangaren mai koyo da ɓangaren mai koyarwa. Bai yiwuwa mutum ya koya ma, sai iya zauna ya ta koya ma kanshi abu ko? Yana da buƙatan wanda zai koya ma, kamar yadda shi ma wanda zai koya ɗin kila bisa wata mustawa ba zai iya koyar da kanshi da kanshi ba a wata mustawan ko, sai ya kai wata kila yana iya karanta wasu abu domin amfanin shi. To haka ne. To shine muke maganan cewa Imamu Ali alaihi salam yana gaya mana cewa mutane za ka same su iri uku ne ko? Ya ce mana akwai malami masanin Allah, akwai wanda kuma suke koyan ilimi domin su tsira a rayuwarsu na duniya da ranar gobe kiyama ko? Shi ne ya ce mana wa muta'allimun ala sabili najat, da wanda yake ƙoƙari yake kan gwadabe na neman ilimi domin ya samu tsira a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Ya ce mana wa hamajur ra'a atba kullu na'iq yamiluna ma'a kulli rih lam yastadi'u bi nuril ilm wa lam yalja'u ila rukunin wathiq. Yake ce mana akwai kuma waɗansu waɗanda suna da wani sifofi, su ne na uku, kuma a cikin al'umma su ne suka fi yawa, kuma su ne suka fi haɗari, saboda duk ko da maƙiyin musulunci, maƙiyin addini ko maƙiyin al'umma yana biyowa ne ta hanyar waɗannan. Sau da yawa idan muka kalla za mu ga siffofinsu yake cewa atba kullu na'ik, duk wanda ya zo ya ce masu kaza za su bi shi. Su ba sa aiki da tunani. Wanda yake aiki da tunani shine zai gane me zai iya tahalili ko ya ce wannan abun daidai ne, wannan abun ba daidai ba ne. Inda ya ga daidai ya kasance a nan ko, inda ya ga ba daidai ba zai guje ma wannan wurin ko. To shine sai yake cewa su waɗannan daga cikin sifofinsu shine atba kullu na'iq, Duk wanda ya zo ya yi kira, ya kira mutane ya ce ku zo kaza, ko ni malami ne ko kaza, duka za su zo gare shi ba tare da tantancewa da gaske eh wannan din ya san abin da yake ko bai sani ba, ba tare da tantancewa ba, ba sa aiki da hankalinsu. Wannan yana nuna menene? Alama ne na rashin aiki da hankali. Ko in aka yi nan wanda Bahaushe yake ce ma 'yan abiyar rima a sha kiɗa, duk inda suka ji za su yi, duk inda suka ji za su yi. Ya ce ya miluna ma'a kulli rai, duk inda kamar misali ganyen bishiya, ganyen bishiya take yi, in iska ta zo za ta yi nan da ita, za ta iya cewa a'a, ba ta iya cewa, za ta yi nan da ita, ta kaɗa ta nan, ta kaɗa ta nan. To haka suke, duk iskan da ya zo, duk guguwan da ya zo zai tafi da su, ya tafi da su nan, ya tafi da su can, ya tafi da su nan, ya yi nan da su. Ya ce wannan siffofinsu ne. Ya ce lam yastadi'u bi nuril ilm, ba su ɗosano haske na ilimi ba, haske na sani, haske na ilimi ba su ɗosano shi ba. Sannan walam yalja'u ila rukunin wathiq, ba su da wani ginshiki da suka dogara da shi wanda zai hana su idan iskan nan ya zo su yi su ƙi motsawa. So a nan akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu tsaya mu hankalta, mu yi tunani a matsayinmu na masoya wannan gida na iyalan gidan manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi. Na farko, Imamu Ali alaihi salam da yake faɗa mana haka, yana faɗa mana ne domin me? Mu aiki da abin da ya faɗa ko? Sannan ya faɗa mana cewa akwai nau'o'i na mutane iri uku. A wani nau'i yake so mu kasance a ciki kenan? Nau'i na ƙarshe, na farko ko? Wanne ne ya fi muni? Na farko shine mafi kyau. In za mu iya mu yi ƙoƙari mu kai gashi, in ba mu iya ba to kada mu fita a na biyu. Duk wanda ya fita a na biyu to ya lalace, ko ba haka ba? Al'umman duk da kaga ta lalace, wannan nau'i na biyun ta su ake biyowa. Ya za a yi mu fita daga wannan nau'i na biyu na uku, afuwan, ya za a yi mu fita daga wannan nau'i din na uku wanda suna da hatsari a cikin al'umma? Shi kanshi wanda yake cikin wannan nau'i na ukun hatsari ne ga kansa, sannan hatsari ne ga rayuwansa da rayuwar al'umman da yake ciki. Don haka ne a irin wannan yanayi din al'umma duk idan muka duba a cikin rayuwar al'ummu, al'umman duk da ake so a kashe ta, ana kashe ta ne ta hanyar hana ta ne ilimi. Kyakkyawan ilimi shine zai sanya mutum ya zamo yana mai yana amfani da hankali da tunani. Duk wanda kaga yana neman ya zalunci al'umma, zaka ga yana ƙoƙarin ya hana mutane zuwa ga wannan ilimin. Da gangar bisa tsari akan yi shiri ta yadda zai zamo wasu al'umma ba su da ilimi, ko an samu fasila tsakanin ilimin wasu, wani ilimin su na da kyau saboda suna biyan kuɗi da sauransu su biya, wasu kuma ilimin su menene, karatu ne ba ingantacce ba wanda ba zai iya gina mutum ya zamo mutum ba mai tunani da hankali. To wani ɗabi'a da yake wurin waɗanda suke son su danna kowane irin mutum ne da kowane irin suna ne, wanda yake so ya danne ka yana ƙoƙarin ya hana ka yin ilimi, yana ƙoƙarin ya hana ka yin karatu, yana ƙoƙarin ya hana ka wanda wannan ne kuma zai hana ka yin amfani da hankali. Saboda hankalin nan idan har ba karatu da ilimi da yake saita wannan abun, zai zama yana abu ne kamar dabba. So daga sifofi na waɗanda sukan so su danna mutane, su dankara kansu a kan mutane, shine yaɗa jahilci, hana yaɗuwan ilimi, hana ilimi ya yi aiki. Saboda wannan shine zai sa hankalin mutane da tunaninsu ya zamo mene, ya zamo ya lalace, ba za su iya tunani ba, ba za su iya fitar da abin da yake daidai da ba daidai ba. So wannan yanayi din al-Imam Hussein alaihi salam ya yi yunƙurin ya menene, ya kau da wannan yanayi din. Kamar yadda na baya su ma abin da suke shine su hana na menene mutane ilimi ta yadda za su danne su, su ɗora su ce dai abin da suka ce musu kawai su yi su yi, sai su zama irin wannan siffan da Imamu Ali alaihi salam ke cewa atba kullu na'iq, duk wanda ya zo zai ɗora a kansu, yamiluna ma kullu re, duk inda iska ya zo zai kaɗa su. Ba su da tunani, ba su da hankali, ba su amfani da hankalinsu. Kuma muna ganin irin waɗannan da yawa a duniya, ko ba mu gani?
Wasu ayyuka da yawa na daga irin waɗannan ne. To yana ce mana ne kada mu kasance cikin waɗannan. Sannan Imam Hussein alaihi salam irin wannan abun da wannan ɗabi'an da wannan yanayin da Yazidawa ko mu ce da Umayyawa suka sanya mutane da shi ne ya fito ya yaƙi. Don haka mu Husainawa ya kamata mu zama mu ne mu ma masu aiki akan wannan hadafi ɗin, domin ƙarfafan wannan hadafi ɗin mu a karan kanmu mu fara da kawo kanmu. Kada mu bari duk yanda aka so mu zamo jahilai mu zamo, domin wanda yake son ka zamo jahili yana son ya danne ka ne, yana son duk abin da ya ce maka ne ka yi ba tare da tunani ba, wanda kuma ya saba da hankali, ya saba da ilimi. Za mu dasa a nan, za mu dawo gare ku domin mu ji ko me muka amfana da shi daga abin da muka ji. Bismillah. Akwai abin da muka karu? A yi tambaya? To, ya wasu sifofi ne guda uku, ko kuma mu faɗi sifofi da na mutane na uku, ko kuma sinfin mutane ko nau'in mutane na uku da Imamu Ali alaihi salam ya faɗa mana. Wani irin nau'i ne suke da shi? Wani irin sifofi suke da shi?
Na farko, malami masanin Allah, wanda shi yana yi ne domin ya san Allah. Na biyu kuma don ya tsirar da kanshi. Na uku kuma da abin da aka ce musu kawai za su yi, yan abu ya rima sha kiɗa.
To me yasa suke yin haka?
Saboda ba sa amfani da hankali.
Ba sa amfani da hankali. Don haka Imamu Ali alaihi salam a nan yana ce mana mu kasance cikin wani sunfi ne, cikin wani na farko ko na biyu. Kada ya zama mun shiga me?
Na uku.
In muka shiga na uku zai zama mun halaka, rayuwarmu ta lalace, ba ta yi kyau ba, zai zama mun rako wasu ne duniyan nan. So amma lokacin da muka zamo masu tunani, masu hankali, masu ilimi, to rayuwarmu zai amfane mu sannan ya amfani wasu mu ma ko? To insha Allah zai zamo mun dasa aya nan, lokaci ya mana halinsa, za mu takaitu da wannan tambayan kawai guda ɗaya, sai a shiri na gaba sai zama mun ɗora akan abin da yake da alaƙa da zaman namu na hadafofi na al-Imam Hussein alaihi salam. Masu kalan masu girma, a nan za mu dasa aya sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah sai mun haɗa shiri na gaba domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladi al-Hussein wa ala ashabi al-Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.